Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, majalisin da muke karatu cikin littafin Sharhu Sunna na Imamul Barbahari. Za mu tashi a inda malam yake cewa a wasam'u watta'atu lil a'immati fi ma yuhibbu Allah wa yarda. A cikin aƙida na Ahlus Sunnati wal Jama'a, aƙidanmu dole a samu as-sam'u wat-ta'a, a ji a bi, a ji a saurari, kuma a yi ɗa'a lil a'imma, wa shugabanni. Ɗa'a wa shugabanni, sauraron shugabanni addininmu ne. Jama'a, muna tare? Fi ma yuhibbu Allah wa yarda, cikin duk abin da Allah ta'ala yake so, cikin duk abin da Allah ta'ala yarda da shi. Matuƙar shugabanni ba sun yi umarni ne da a saba ma Allah ba, to dole ne a saurari abin da suke faɗa kuma a musu biyayya, a musu ɗa'a cikin duk abin da suka yi umarni da shi. Wa man waliyal khilafata bi ijma'in nasi alaihi, duk wanda ya ɗauki khalifanci, ya ɗauki shugabanci sakamakon mutane sun yi ijima'i a kansa, sun yarda a matsayin shine shugaba, waridahum bihi, suka yarda da shi, fa huwa amirul muminin. Wannan shine amirul muminina, shine shugaban muminai. Malamai, musamman Shekul Islam Ibn Taymiyya, ya yi bayani a cikin littafinsa Minhajus Sunna, Minhajus Sunnatin Nabawiyya fi raddi ala shi'ati wal qadariyya. A cikin raddin da yawa Ibn Mutahhirul Hilli, yake cewa Imamu Ahmad ibn Hanbal, bal ma Ahlus Sunnati wal Jama'a, sun yi ittifaqi akan cewa, sun yi ijma'i akan cewa wanda yake zamowa shugaba a cikin al'umma shine wanda aka zaɓe shi, wanda ahalu shauka, lafazin da ya amfani da shi kenan, ahalu shauka, wato kaman ka ce masu zaɓen sarki, suka taru suka zaɓe shi, ko dai su yi ijima'i wajen zaɓensa, to ya zama shugaba na kowa da kowa. Kuma ba kowa ne ahalin shauka ba ko? Idan sarki ne, ba kowa ne mai zaɓen sarki ba ina. To idan waɗannan masu zaɓen sarki suka taru suka zaɓe shi, kaso mafi rinjaye a cikinsu, ko kuma ya zamana ba kaso mafi rinjaye ne suka zaɓe shi ba, kaso ne kaɗan amma mafiya yawan jama'a suna bayansu. Misali, a ce masu zaɓen sarki mutum biyar ne, sai mutum uku ko huɗu suka zaɓe shi a matsayin shine sarki, to wajibi ne ka masa ɗa'a a addininmu na Musulunci. Ko kuma a cikin su biyar ɗin mutum biyu sun zaɓe shi, amma sauran jama'an gari sun yadda da zaɓen mutum biyu, ba sa goyon bayan mutum ukun da suka ba su zaɓe shi ba, to shi ɗin ya zama shine shugaba. Kun ga tsarin Musulunci ko? Saboda Musulunci ba ya son duk abin da zai kawo tashin hankali, musamman ma ta farkin shugabanci. Eh? To wannan sarki dole ne ka bi shi in yi magana, in dai abin ba saba ma Allah ba ne, in ba abin kafirci ne ƙarara ba, to dole ne ka yi me? Ka yi biyayya ma wannan abin da ya faɗa ɗin. Jama'a, muna fahimta? Hakanan a tsari na ƙasa, misali Yanzu da ake tsarin demokaradiyya, duk wanda aka rantsar aka ce shine shugaba, to shi kenan. Ina ce an rantsar da shi, to ba wani batun ya yi juyin mulki ne, a ba wani batun a'a ai ya yi magudin zaɓe ne, a'a ba, duk musulunci bai ce haka ba. So long as yana da soja da bindiga, bindiga ta rantsar ta ce shi ne, to dole ka bi shi kawai, dole ne ka bi shi. Eh? Sannan idan ya yi magana dole ne a yi ɗa'a. In sarki ya yi magana dole a yi ɗa'a. Idan dagaci ya yi magana dole ne a yi ɗa'a. Idan hakimi ya yi magana dole ne a yi ɗa'a. A ƙasa ƙasa har in mai unguwa ya yi magana, a addinin dole ne ka masa ɗa'a. Ba wani magana, ba wani kafi shi ilimi ko kafi shi wayo ko kafi shi shekaru ko kafi, a'a, yi masa ɗa'an shine yi wa Allah ɗa'a da manzansa. Jama'a muna fahimta? Wannan shine addinin mu. Wannan shine addinin mu. A wannan gaban, shin wasu za su iya fitowa su yi ƙungiya su zaɓi shugaba su dinga mishi ɗa'a su bar shugaba na asali na gaba ɗaya? A addininmu ba a haka. Eh? Yanzu ba gashi akwai ƙungiyar Izala ba? To shugaban ƙungiyar Izala ba zai taɓa sa baki a harkan mulki na ƙasa ba. Ina bana na ganewa. Ya yi jagorancin ya za a yi da'awa, ya za a gina makarantu, ya za a yi karantarwa, ya za a gyara aƙida, ya za a yi kaza, za a yi kaza, duk wannan nashi ne. Amma duk abin da ya shafi jagorancin al'umma na shugabanci na ƙasa ko na gari, wannan ba nashi ba ne kwata-kwata. Ina ba na gane. Idan ya sa baki a ciki, to ba shine za a masa ɗa'a ba. Wanda aka ce sarki ɗin nan shi ne dai za a masa ɗa'a. Misali, idan sarkin musulmi, ba shine sarkin da aka sani ba, ya ce an ga wata, sai shugabanmu na ƙasa Balalau ya ce a'a, kar ku yi azumi, alhali sarkin musulmi ya ce a yi azumi, to bin Allah shine ka bi sarkin musulmi ba Balalau. Ina ba yana gane wannan. Eh? Wannan shine addininmu. Ba wani malamin da in ya riƙa, in sarkin musulmi ya ce, shi kuma a abin da ya shafi jagorancin al'umma da addininsu ko, shi kuma ba zai tsaya don ya riƙa malami ya ce o'o ba. In ya ce an ga wata, to na sarkin musulmin ne na addini, ba na shi ba. Jama'a muna ganewa? Allah ta'ala ya datar da mu.